Assalamu alaikum, da fatan kowa da kowa na cikin ƙoshin lafiya. Yau baiwar Allah nan ta kira business line ɗina, ta zo shago. Ta kira yaran shago, ta ce tana so ta saya abu, suka directing ɗinta zuwa shago. So da ta zo shago ta min message, ban tashi da wuri ba. Da na zo na tashi ma ban je ta kan message ba, na ce bari in je shago, ina da abubuwan da zan yi, sai na je na tarar da ita. A taƙaice dai wani ne ya yaudare ta da sunan shine Adam A Zango, ya dinga kuma tura mata hotunan Yaya Adamu, yana chatting da ita a matsayin shine Yaya Adamu zai saka ta a fim, yasa ta baro gidansu, bata san kowa a Kaduna ba. Ta kama hanya ta zo cikin Kaduna, aka dai samu matsala, akasi ya nuna da farko yana zuwa, daga baya ya nuna cewa ya ɗan yi nisa, amma yana ta kama hotel ko na 4,000 ne, ta nemi hotel ta kama. To akwai hotel ɗin 4,000 yanzu ne, kuma baiwar Allah nan ta zo bata da kuɗi, ko ba haka ba?
Haka ne.
Ina ga kuɗin mashin ma da ta nema ta zo shago, kamar kin roƙa ne aka baki, ko?
Haka ne.
To, za dai ku ji daga bakinta yadda abubuwan ya faru. Akwai mutane da yawa da suke buɗe a fake accounts da sunan mutane, suna damfarar mutane. So, na yi magana da Yaya Adamu, Yaya Adamu ya nuna min cewa shi ya ma daɗe da daina ɗaukan actresses. Duk wata yarinya da aka ce mata wai Adamu ne ya ce mata cewa ta zo zai saka ta a fim. Gaskiya da yana yi, amma ya daina a yanzu. So za ku ji daga bakinta. Ki yi magana, amma da Allah ki ɗan yi sauri sauri, ki ɗan matso. Muna da dalilin da ya sa muka sa mata liƙaf, saboda da liƙaf ta zo, alƙaf ma na je na same ta a shago.
Jama'a,
Amma shi Yaya Adamu zan tura mishi hotonta da bidiyon ta a private, saboda kun san mutane za ku fara fassara ta ta hanyar da bai kamata ba, wasu ma su faɗi abubuwa mara daɗi. Ra'ayinta ne, ta ga tana so ta yi, an yi permitting ɗinta, shi yasa har ta bar Katsina ta zo Kaduna, kuma ta zo Kaduna bata da kowa. Alfarmar da ta nema a wurina shine dan Allah in yi haƙuri in bata wurin kwana, in ya so gobe idan Allah ya kai mu za mu kai ta tasha a sata a mota ta koma gida. So yar uwa, dan Allah ina so ki faɗa musu abin da ya faru, amma ki ɗan yi sauri saboda bidiyon ba zai yi wani dogo sosai ba. So ki ɗan ɗaga murya.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So ni dai sunana Maryam, kuma ni ƴar Katsina ce.
Ɗan ƙara ɗaga murya.
Kuma ni ƴar Katsina ce. To muna magana da wani, mun kai shekara guda muna magana da shi, muna eh, muna magana da shi a matsayin shi ne Adamu Zango.
Kun kai shekara kuna chatting?
Shi ne muka fara magana da shi, sai ya ce mishi ina so in shiga fim, sai ya ce ai ko zai sanya ni. To shi ne muna ta magana yaushe za mu haɗu da shi, sai ya ce mishi gaskiya bana da lokaci, amma dai zan diba in ga zuwa bayan sallah. So shi ne ya ce mishi na samu lokaci zan zo. Sai ya ce min ba damuwa, na zo, ba komai, ba matsala. Bayan na zo sai na kira waya, na ce mishi ga ni na zo, sai ya ce min idan na iso Kawo ga lambar da zai tura min na kira waya, za a zo a tafi da ni. Sai ce to shikenan. Bayan na zo na kira waya, na kira wancan waya, aka ce min hau napep, za a ba mai napep ɗin waya, za su yi magana, za a kai ni can. Na tsaye da mai napep.
Bayan ya ce za a zo a ɗauke ki, daga baya sai ce ki hau napep.
Eh, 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 na ba mai napep ɗin waya, sai suka yi waya da shi mutumin, abokin nashi kenan dai.
Ok.
Sai ya gaya mishi inda zai kai ni, sai na hau. Bayan nan mun je can ciki ne sosai, ban dai sunan unguwan ba. Sai na kira wance ga nan so, sai ya ce ai in ƙara gaba kaɗan akwai ƙaramin hotel na nan. In shiga in kama ɗaki ko na 4,000 ne.
Hotel ɗin 4,000.
Eh, sai ya ce ai ni bana da kuɗi hannuna.
Yaya Adamu ne zai ce ki kama hotel ɗin 4,000, ya gayyace ki zai saka ki fim, ya ce ki kama hotel ɗin 4,000. To a lokacin da ya ce miki 4,000, baki yi tunanin akwai wata matsala game da wannan maganganu ba?
Daga lokacin kawai sai na fara tunanin anya ka wannan ba
Sophie, stop, allow her.
madamfara ba ne ba. Kawai sai na fara tuntuma anya, tunda wurin ma fa ko wuta babu, ba ko wuta, wurin duhu ne, kuma wurin dai ga shi nan. Kawai sai na kira wayan ce ai dai ga ni na zo kuma mai ba a biya shi ba. Na ce in hau napep, in ya zo za a biya shi 15 kenan. Ina hita ni ba mai napep ɗin kuɗin shi. Ina tsaya bakin wurin, ina ƙi shiga. Sai ya ce ai shi Adamu baya nan, yayi nisa. Shi kuma yanzu shi ma bai kusa, amma in shiga in kama ɗaki, na kama ɗakin ko me kenan zan yi waya da su. Sai na ƙi shiga, sai na zauna nan bakin gate ɗin.
Okay.
Aka yi jim, ya kira ni cewa kin kama ɗakin kishi, ban kama ɗaki ba saboda bana da kuɗi. To ke yanzu ya za a yi? Shi Adamu bai kusa, amma kuma bari in zo ki hawa mashin again, sai ki bashi waya, zan faɗa mishi inda zai kawo ki, za ki kwana a gidanmu. Daga nan kawai sai na bashi waya.
Sophie, somebody should carry her.
Sai na tafi can gaba, na ta samu napep, sai ta
Ba za ta zauna wuri ɗaya ba. Zo ka karɓe
ya samu idan ya kai ni ƙaramin hotel, amma ban da wannan zan kwana a nan. Sai ka ci man ba wannan bayan ki wanke shi, a bana son wannan saboda ban yarda da shi ba. Ya muka tafi da shi, ya kai ni na kama 7,500, sai na kwana a nan. To dama kuɗin komawa na ni gida da su ne na kama ɗakin. Da safe kuma na tashi, ya rasa kuma yadda zan yi. Ya tuna a'a, ai akwai ma Arfa. Ya ce bari in kira waya. Kawai sai na kira waya, ya kira lambar shagon ta, aka min kwatance, shi ma na tafi shi can. Tukunna sai ta zo ta same ni a shagon ta, sai muka yi magana da ita. Ta ce min za ta taimaka min, kuma gashi ko ta taimaka min 100%.
To da farko dai Maryam, ba zan ɓoye miki ba, ke mace ne kamar ni. Bayan da za a yi a ce kina so ki fim. Mistake ɗinki na farko shine Yaya Adamu yana social media. Ko TikTok idan kika searching kika duba page ɗin shi, in kika ga babban page ne, kin tabbatar cewa page ɗin shi ne, saboda page ɗin shi ya haura 1 point something followers, kin gane? Kin yi kuskure in dan kuskure. Yanzu ta kan waɗanda baki sani ba, ya tura miki hotunan Yaya Adamu, na ga chat ɗin, ya tura mata hotunan Yaya Adamu, ya yi chatting da ita a matsayin Adamu ne. Zan nemi permission daga Yaya Adamu, idan ya yarda za mu saka numban da yake yaudaran mata da shi akan shi ne Yaya Adam A Zango, kuma ƙarya ne. Baiwar Allah nan bata da inda za ta sauka, bata da kowa, kawai dai ta tuna ni ina talla a social media, ta ɗauki business line ɗina, ta nuna musu tana so ta zo shago ta sayi abu, suka bata address, shine ta zo shago. Ban tashi daga bacci ba sai wuraren ƙarfe 3. To sun kira ni wuraren ƙarfe 4, na ce zan iya kai minti 30 ko awa 1 kafin in je shago. Ai na je shago latti, na je na tarar da ita tana kuka, idanta yayi ja sosai sosai. Me ya faru? Ta mai explaining. Na kira Zee Zango, na gaya mata ga abin da ke faruwa. Ta ce min to gashi in yi ma Yaya Adamu magana a WhatsApp in mishi explaining, which na mishi explaining. Ya ba ta shawara kuma sannan ya gaya mata cewa shi baya ɗaukan actresses yanzu, da yayi amma yanzu baya ɗauka. Sannan duk wanda zai yi chatting ɗinki ya ce miki shine Adam A Zango, gaskiya ba shi ba ne, madamfara ne da kuma macuta wayanda za su sa yarinya ta bar gidan iyayenta ta fito, su zo watakila su dinga mata kan tawaye da sunan za su saka ta a fim. Na gaya mata akwai procedures da ana bi idan za a saka fim, idan kina so ki shiga fim. Sannan kuma na nuna mata laifinta da na yi mata faɗa sosai, which ba lalle ne in yi mata faɗa a video domin ku gani ba. Ban santa ba, ban taɓa ganin ta ba, amma still na take risks. Akwai ƙanne na a gida, akwai waɗanda suke aiki, sannan ina still da baƙi a gidana, but still na sake take risks ɗin nan, tunda kwana ɗaya ne, ba daɗi in kai ta tasha in ce ki kwana, gobe ki tafi. So gobe idan Allah ya kai mu, Yaya Adamu ya ce a tura mishi account number, zai tura mata kuɗin mota ta koma.